Lokutan amsar addu'a. Kowane lokaci idan mutum ya yi addu'a, Allah yana karɓa, sai dai Ubangiji cikin baiwarsa da falalarsa ya keɓanci wasu lokuta ya sanya musu albarka da baiwa fiye da sauran lokutai. Waɗannan lokutan sun haɗa da: na ɗaya, daren Juma'a, wato ranar Alhamis da daddare, da kuma wunin Juma'ar. Ma'aikin Allah alaihi salam ya ce, babu wani bawa wanda zai dace yana addu'a a cikinta face Allah ya amsa masa. Na biyu, watan Ramadan gaba ɗayansa lokaci ne na amsar addu'a. Na uku, Lailatul Qadari, shi ma lokacin amsar addu'a ne. Na huɗu, sallah tsakar dare, lokaci ne da Allah yake gwanjon rahamarsa ga bayinsa. Na biyar, lokacin da ake kiran sallah da kuma tsakanin kiran sallah da tada iƙama. Na shida, lokacin da aka idar da sallolin farilla. Na bakwai, lokacin da aka gama karatun Alƙur'ani ko wa'azi ko wata koyarwa ta ilimi, shi ma lokacin karɓan addu'a ne. Na takwas, lokacin tafiya ta alkhairi kamar tafiya hajji, sada zumunci, jihadi ko fatauci, shi ma lokacin amsar addu'a ne. Na tara, ranar Arfa. A wannan ranar da wanda yake Makka da wanda yake gida duk Allah yana amsar addu'arsu. Na 10, lokacin zubar ruwan sama, shi ma ana amsar addu'a a cikinsa. Na 11, lokacin da aka tsaida sahun yaƙin ɗaukakar kalmar Allah, shi ma ana amsar addu'a a cikinsa. Na 12, lokacin da mutum ya sujjada, shi ma ana amsar addu'a a cikinsa. Na 13, lokacin da mutum ya farka daga barci, musamman idan mutum ya karanta Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallahu wallahu akbar ƙafa 10, duk abin da ka roƙa Allah zai amsa insha Allah. Allah ka sa mu dace, ka ba mu ikon aikata alkhairi. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.